Assalamu alaikum masu sauran, barkanmu da wannan ranar.
A yau Laraba 22 ga watan Maris na shekarar 2023. To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
To Maryam, a jiya Talata Prime Minister Japan Fumio Kishida ya gana da shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky a birnin Kiev a wani yunkuri na bayyana goyon baya ga Ukraine. Kana a jiya Talata ne kuma jagororin manyan jam'iyyun adawa a Najeriya suka shigar da kara a kotu, suna neman soke sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na watan jiya da aka yi, wanda suka daɗe suna kalubalanta. Girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 6.5 da ta afku a Pakistan da Afghanistan a jiya Talata ta kashe akalla mutane tara.
A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Amurka ta nemi gwamnatin Najeriya ta gaggauta hukunta duk waɗanda suka taka rawa wajen uzurawa masu kaɗa kuri'a a yayin zaɓen gwamnoni da aka yi kwanan nan. Bayan haka za ku ji yadda masharhanta ke ci gaba da yin sharhi akan sauye-sauyen da aka gani a zaɓen na gwamnoni da na 'yan majalisar jiha na baya-bayan nan.
A yanzu in ka lura, kusan ba wani ɗan siyasa da yake da tabbas akan komai. A da akwai waɗanda suke kirfa yadda suke so, sannan kuma duk yadda ta kaɗa ta raya za ka ga kusan a haka ɗin aka ƙare. To sai yanzu ga mu kusan kowa bai da tabbas.
Muhammad Adamu mai sharhi kan harkokin yau da kullum kenan, za ku ji ƙarin bayani nan gaba. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Laraba a wannan lokaci, yau ma muna nan tafa da shirin Baki Mai Yanka Wuya, wanda Murtala Faruk Sanyin na ya shirya zai kuma gabatar. Amma yanzu dai sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. A jiya Talata Prime Minister Japan Fumio Kishida ya gana da shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky a birnin Kiev a wani yunkurin bayyana goyon baya yayin da shugaban Rasha Vladimir Putin yake amsar bakoncin takwararsa na ƙasar China Xi Jinping a birnin Moscow. Shugaban na Ukraine ya kafe hotonsa a yanar gizo yayin da suke gaisawa da Kishida, wanda Zelensky ya kira shi da adili mai kiyaye sharuɗin ƙasa da ƙasa kada da daɗin abokin Ukraine. Kafin ganawar, Kishida ya kai rangadi a birnin Bucha, inda Ukraine ɗin ta ce sojojin Rasha sun kashe sama da fararen hula 400 a bara, wanda tuni aka alakanta barnar da suka faru da ayyukan sojojin Moscow. Ya ajiye furanni a wajen wani coci, kana ya yi kawaici na minti guda ya kuma rusuna domin girmamawa. Kishida shine shugaban wata ƙasa na baya-bayan nan da ya kai ziyara a ƙasar Ukraine mai fama da yaƙi tun bayan da Rasha ta kaddamar da mamaya a watan Fabrairun shekarar 2022. A jiya Talata ne jagororin manyan jam'iyyun adawa a Najeriya suka shigar da ƙara akan neman soke sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na watan jiya da suke kalubalanta, kamar yadda takardun kotu suka nuna, domin fara wata shari'ar da ka iya ɗaukar tsawon watanni. An shigar da ƙararraki da dama akan kalubalantar sakamakon zaɓen shugaban ƙasar Najeriya, amma ga dukkan alamu babu wadda ta yi nasara. Dan takarar babban jam'iyyar adawa ta People's Democratic Party PDP Atiku Abubakar da Peter Obi na jam'iyyar Labour Party sun roƙi kotun ɗaukar ƙara da ta soke zaɓen da Bola Tinubu na jam'iyyar APC ya lashe. Shugabannin jam'iyyun adawan sun faɗa a wata takardar rantsuwar kotu cewa zaɓen na tattare da magudi, kana sun zargi hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC da take doka, inda ta gaza amfani da na'urar lantarki wajen ɗaukar sakamakon zaɓe daga rumfunan zaɓen da ma wasu zarge-zarge da suka mata. Atiku da Obi sun nemi umarnin kotu da ta sauke zaɓen na shugaban ƙasa da aka yi, kana INEC ta gudanar da sabon zaɓe. Tinubu ya kare zaɓen inda ya ce an gudanar da shi a cikin adalci. Kana kotun ɗaukaka ƙara tana da kwanaki 180 ta saurari ƙaran, kana ta zartar da hukunci akan ƙalubalantar da Obi ke yi. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Girgizan kasa mai ƙarfin maki 6.5 ta afku a mafi yawan yankuna na Pakistan da Afghanistan a jiya Talata, lamarin da ya jefa mazauna yankunan cikin firgici, suka tsere daga gidaje da ofisoshi, kana ta firgita mutane da ke ƙauyuka masu nisa. Akalla mutane tara ne suka mutu.
Sama da mutane 100 ne aka kawo su asibitoci a yankin tsaunin Swat da ke lardin Pakhtunkhwa na arewaci mafi wato maso yammacin Pakistan kenan, cikin wani yanayi na kaduwa, kamar yadda Bilal Faizi, kakakin hukumar bayar da agajin gaggawa ta Pakistan, ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Associated Press. Waɗannan mutanen da suka firgice sun suma, kuma wasunsu sun suma ne saboda kaduwa daga girgizar ƙasa da suka gani, in ji shi. Faizi ya ce daga baya aka sallami akasari daga cikinsu daga asibitoci. Faizi da wasu jami'ai sun ce mutane tara ne suka mutu sakamakon ruftawar rufin gidaje a sassa daban-daban na arewa maso yammacin Pakistan. Wasu da dama kuma sun jikata sakamakon girgizar ƙasar da ta afku a ƙasar Afghanistan, kuma an ji ƙararta a makwabciya Tajikistan. Girgizar ƙasar ta haifar da zabtarewar ƙasa a wasu yankuna masu tsaunuka, lamarin da ya kawo cikas ga zirga-zirga.
To an jima kaɗan Baba Yakubu Makeri zai kawo mana ƙarashin labaran duniyar, amma yanzu za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Biyo bayan zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisar jiha da aka yi a ƙarshen makon jiya, Amurka ta nemi gwamnatin Najeriya ta gaggauta hukunta duk waɗanda suka taka rawa wajen musgunawa masu kaɗa kuri'a ko ma suka hana su yin zaɓe, kamar yadda rahotanni daga wasu jihohi suka bayyana. Amurkar ta kuma yi barazanar hana manyan jami'ai ko 'yan siyasa da suka saba ka'idojin zaɓe shiga ƙasar. Wakilin Muryar Amurka Hassan Maina Kaina ya aiko mana da wannan rahoton.
A cikin wani rahoton bayan zaɓe da ta fitar, Amurka ta nemi Najeriya ta gaggauta hukunta duk waɗanda ke da hannu wurin tada rikicin zaɓe ko uzurawa masu kaɗa ƙuri'a yayin zaɓen gwamnoni da aka yi a Najeriya kwanan nan. Amurkan ta ce tana kuma duba yiwuwan dukkan wani zaɓi da take da shi, a ciki har da kakaba takunkumin hana biza na shiga ƙasarta ga duk waɗanda suka taka rawa wurin yi wa tsarin demokradiyya karan tsaye. Amurkan ta ce ta dawo matuka bisa yadda aka yi wa masu zaɓe rashin mutunci, musamman a jihohin Legas da Kano da ma wasu wuraren, inda ta ce hatta jami'anta sun shaida kaɗan daga cikin irin aika-aikan da aka tafka. Dr. Abubakar Umar Kari na Jami'ar Abuja ya yi aikin sa ido yayin wannan zaɓe.
Wannan matsaya da gwamnatin Amurka tamkar tauna ƙasa ne, wato don aya ta ji tsoro, kuma sun daɗe suna barazanar cewa za su yi haka. A zahiri ma akwai raɗe-raɗin da ake cewa sun fara zartar da wannan barazana da suka yi, saboda an ce akwai wata alkaliyar kotun koli ta Najeriya wadda aka hana ta wannan visa din, duk da yake ana cewa suna da kadarori da dama, wato iyalanta suna da kadarori da dama a Amurka, amma da gidaje. Sai aka yi sa'a ko rashin sa'a cewa shugabanninmu da manyan 'yan boko da hamshikan tajiranmu suna da tsananin kishirwar cewa sai sun kai ziyara ƙasashen waje. Saboda haka su duk wani abun da zai kawo musu cikas don yin tafiye-tafiye zuwa ƙasashen waje yana ɗaga musu hankali.
Dan gwagwarmaya kuma lauyan tsarin mulki, Barista Yakubu Sale Bawa, shi ma ya sa ido lokacin gudanar da zaɓen na gwamnoni.
Mu ƙara duba mu tambayi kanmu, shin Najeriya muna kan demokradiyya? In ana maganar demokradiyya, a lokacin zaɓe abubuwan da suke faruwa bai kamata yana afkuwa ba akan ƙasar take kan gurbi ko kuma kan turbar demokradiyya. Yanzu alal misali, abubuwan da suka faru a jihar Lagos, mun ji kuma mun gani da abubuwan da suka faru a Lagos. Masu kaɗa kura mutanen yawanci aka kore su da bindiga da makamai, aka hana su su je wajen yin zaɓe. A jihar Rivers mun ga inda 'yan sanda da kansu su suka raka gwamnati mai mulki, suka kori ma'aikatan zaɓen, suka kai su inda suke so, suka aikata abin da suke so. A jihar Kano an samu matsala ta wajen ɓangare guda biyu da ake abokan hamayya, wanda a ƙarshe Allah dai ya sa a jihar Kano wanda ya ci zaɓen aka bashi. Da a ce ba a ba NNPP ba, da yanzu jihar Kano ba mu iya sanin rayukan da za mu iya rasawa. To don haka wannan sanarwa da suka yi yayi daidai kuma yana kanka.
Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
Madalla a gaida Hassan Maina Kaina. Shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniyar.
Kimanin ma'aikatan sashen ilimi 30,000 da goyon bayan ƙungiyoyin malamai ne suka tsunduma wani yajin aiki a birnin Los Angeles da nan Amurka a jiya Talata, inda suka rufe makarantu da ɗalibai kusan 500,000 ke zuwa a gunduma mafi yawan makarantu na biyu a Amurka. Haɗakar ƙungiyoyi ta ma'aikatan ilimi tana neman ƙara abin da ta kira albashin talauci na dala 25,000 a kowace shekara ga yawancin mambobinsu, ciki har da direbobin bas na makaranta da masu kula da su da ma'aikatan kanti na sayar da abinci da mataimakan aji. Dubban masu zanga-zanga ne suka taru domin gudanar da zanga-zangar lumana a wajen hedkwatan makarantar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta Los Angeles, inda suka lashe takobin ci gaba da gudanar da zaɓen na tsawon kwanaki 2 masu zuwa. Suka ce, "Muna son ɗalibanmu kuma muna nan ne saboda ɗaliban, amma idan ba za mu iya kulawa da 'ya'yanmu yadda ya kamata, ta yaya za mu zo mu iya mu yi aiki?" Linia Boyd Peterson yana faɗi, wani direban bas da ya taka rawar gani, yana shaidawa gidan talabijin na KTLA 5. A ƙarshe, wani ɗan jaridan ƙasar Faransa Oliver Dubois mai shekaru 48 ya koma gida a jiya Talata bayan kusan shekara 2 da ya yi ana tsare da shi a yankin Sahel, inda iyalansa da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron suka tarbe shi a filin saukan jirgin sama da ke kusa da birnin Paris. Dubois da wani ma'aikacin agaji ɗan ƙasar Amurka Jeffrey Ward mai shekaru 61 da haihuwa, waɗanda aka kama a kudu maso yammacin ƙasar Nijar a watan Oktoban shekarar 2016, sun isa birnin Yamai, babban birnin Nijar, a ranar Litinin bayan da aka sako su. Dubois ya sauka daga jirgi a jirgin, wato tashar jirgi na Villa Kulibali a ranar Talata, kuma ya tafi kai tsaye ya rungumi 'yan uwa da suke jiransa akan kwaltan jirgi. Macron ya kuma rungume shi a gaban kyamarori a wani ɗan takaitaccen hutu da ya samu daga siyasa mai cike da rudani na cikin gida akan yadda gwamnatinsa take garan bawul ga ainihin tsarin fansho.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Biyo bayan zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisar jiha da aka yi a Najeriya, masu sharhi na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu akan yadda aka gudanar da zaɓen da ma kalubalen da aka fuskanta. A wata hira da abokin aiki na Muhammad Hafiz Baballe da Muhammad Adamu mai sharhi kan lamuran yau da kullum, ya ce zaɓen na shekarar 2023 ya zo da sauye-sauye da yawa.
A gaskiya kamar ta sauya zani zan ce. Ni ina mai matuƙar murna sosai game da launi da siyasar Najeriya take ɗauka a yanzu nan. Shigowar misali wannan party da ake ce ma Labour Party kusan ya sauya komai, kai ga a yanzu in ka lura kusan ba wani ɗan siyasa da yake da tabbas akan komai. A da akwai waɗanda suke kirfa yadda suke so su kuma ratafa su ce ga yadda zai kasance, sannan kuma duk da ta kaɗa ta raya za ka ga kusan a haka ɗin aka ƙare. To sai yanzu ga mu mun shigo wani ƙarni na siyasa wadda yanzu nan kusan kowa bai da tabbas, sannan kusan kowa ma an girgiza shi. Duk wani hasashe da wani zato da ɗan siyasa yake ko kuma a'a mai goyon bayan siyasa, mai ra'ayin wane, mai ra'ayin wance, sai gashi mun shigo wani hali wanda kusan kowa rai a kumba, kowa ɗarɗar, a wane zai kai kuwa wance za ta kai. A taƙaice sai dai in ce maka democracy yana kan cin gaba, ba zan ce ya ci gaba yadda ake so ba.
An samu ƙorafe-ƙorafe da tashe-tashen hankula da kuma siyan ƙuri'u a wasu wurare da aka gudanar da zaɓen gwamnoni. Ban sani ba ya kuke ganin wannan al'amura da aka samu a wannan zaɓen.
Eh to, su ma kuma in kai la'akari da su da tashin hankali da faɗace-faɗace da satan ƙuri'a ko da ƙwace akwatuna da sauransu, ɗabi'a ce ta demokradiyya. Duk da yake ta ɗan fi yin kanta a nan, kuma a hankali in Allah yadda za a shawo kanta.
To amma kuma ɗabi'a ce ta demokradiyya wadda bayan da ka iya. Shi kan shi doka ko dokokin election na Electoral Act da guidelines da sauransu sun hasashe haka, sun hangi haka, kuma har akwai matakai da aka ɗauka. Shi sa za ka ga rukuni-rukuni na ainihin ƙa'idojin dokokin jefa ƙuri'an ma an yi la'akari da cewa wayannan suna iya faruwa. To amma in suka faru, yaya ake sa mizanin a tabbatar da wannan ƙuri'a da aka jefa mai ma a yi cancelling ɗinta gaba ɗaya ne? In kuma abin ƙalilan ne, bai shafi ko ina ba, bai rinjaye wurin gurɓata outcome ba, ga yanda doka ta ce. Saboda haka ni na ɗauki duk kururuwa da ake game da ai wannan election kaza domin kaza, abin nan da ake maga ba za a iya taɓa yin shi babu wannan ba. Su kansu ƙasashe da suka ci gaba, hatta American, har gobe election na Trump ana nan ana abin nan ja in ja game da akwai wanda har gobe su yadda da outcome na election na America ba da aka yi na ƙarshe. Saboda haka ni wannan abu ne wanda sai dai kawai a ce da ka 'yan tsaro dole su daɗa himmatuwa a tabbata an shawo kan ire-iren wa'annan abubuwan. Sannan kuma dole a ja kunnen su, wasu kuma ma dole a hukunta su, domin a da an yi wasu 'yan barazana da aka yi a gabansu suna gani, wasu ma maiwa da hannunsu aka yi. To idan ba hukunci kuma kaga ba a taɓa iya yin gyara. Dole sai ana yi, ana koma a hukunta, a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Ka gane? Wayannan miskiloli ne, amma kuma ana iya shawo kansu. Yawancinsu barin su aka yi suka faru. Saboda hakan aka hukunta wayanda suka bari din, to na gaba za su ji tsoro.
Muhammad Adamu mai sharhi kan lamuran yau da kullum kenan a hirarsa da Muhammad Hafiz Baballe. To shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Bayan haka a ko da yaushe za a iya kama mu ta yanar gizo a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. To yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Baki mai yanka wuya. Zaɓen gwamnonin jihohin Najeriya na shekara ta 2023 ya gudana ya kuma bar baya da mamaki, musamman a wasu jihohin Arewa. Jama'a, Assalamu alaikum. A ranar Asabar ɗin nan da ta gabata ta 18 ga watan Maris aka gudanar da zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun dokoki na jihohin Najeriya, wanda ya kasance cikamakin babban zaɓen ƙasar na shekarar nan ta 2023. An gudanar da zaɓen gwamnonin ne a jihohi 28 daga cikin jihohi 36 na ƙasar. Kuma kawo yanzu hukumar zaɓen ƙasar ta bayar da sakamakon zaɓen jihohi 23, yayin da ta ayyana zaɓen jihohi biyu da cewa bai kammala ba. Alƙaluman hukumar zaɓen ta INEC dai sun bayyana cewa kawo yanzu jam'iyyar APC mai mulki da ta lashe zaɓen shugaban ƙasa ita ce ke kan gaba a yawan lashe zaɓen na gwamna da jihohi 15. Babbar jam'iyyar adawa ta PDP ce ke binta da gwamnoni takwas, yayin da jam'iyyar NNPP take da gwamna ɗaya. To sai dai jam'iyyar Labour Party da ta zo ta uku a zaɓen shugaban ƙasa ba ta kai ga samun ko ɗaya ba ya zuwa yanzu. Zaben gwamnonin na bana dai ya zo da nashi sauye-sauye har ma da abubuwan mamaki, musamman ganin yadda jam'iyyun adawa suka yi nasarar kwatar mulki a wasu jihohin, yayin da kuma aka sami jam'iyyun da suka sami galaba a zaɓen shugaban ƙasa a wasu jihohi, wasu jam'iyyu suka ƙwace musu galabar a zaɓen gwamna. Mai fashin baki kan siyasa Farfesa Tukur Muhammad Baba na Jami'ar Tarayya ta birnin Kebbi ya yi mana fashin baki kan abin da ya haifar da waɗannan sauye-sauyen na zaɓen gwamnonin na bana.
Na ɗaya dai, babban abin da za mu ce ya faru, wato ni ina gani wato mulkin demokuraɗiyya ne ya fara nuna. Za a ce mutanenmu sun fara gane cewa lalle fa suna iya zaɓen wadda suke so, suna iya hamɓarar da gwamnati in sun ga cewa a gwamnatin da ke ci ko kuma wadda zai shigo, gwamnatin da ke ci ba su biya musu buƙata.
Gwamnatin da 'yan adawa da za su shigo kuma suna da alkawari da mutane ke so. In ka duba, kowane jiha tana da nata dalilun, amma duk suna kama ne da cewa mutane sun fara buɗe ido, sun fara gane cewa ba dole ne su bi gwamnati ba, ba dole ne su bi jam'iyya da take mulki ba, ba dole ne su yi haƙuri ba, suna iya canzawa. Ina jin abin da ya faru kenan na ɗaya kenan. In ka duba kowane jihohin suna da nasu, amma in ka duba duk zaka gane mutane sun gane waɗannan, shine kuma suka ɗauko ƙudurin cewa ba za su karɓi abin da yake gare su yanzu ba, za su iya wani abu. Ɗaya daga ciki amfani da na'uran IReV ɗin nan da aka yi da kuma na shi BVAS ɗin nan, ya kasance magudin zaɓe a kada ƙuri'a, amma a ce mutane 10 sun kada ƙuri'a, amma a zo a kawo mutane 100, ba zai yi ba. Duk yadda ka bi za ka murɗa in dai aka bi shi wannan na'ura da kuma abin nan na intanet, wato shi IReV da INEC ta kawo, duk yadda kai baka canza zaɓen nan. Ko da ka canza zai nuna shi collation officer da zai ansa ba. Ko da ya ansa, in an je kotu, kamar yadda aka nuna, kamar yadda ya faru a jihar Osun, za a nuna cewa a'a, mutanen da ke da kati, mutanen da suka zo suka yi suka tantance, mutanen da suka jefa kuri'a ba su kai abin da aka ce an jefa nan ba. Don haka magudi ya wuya, duk yadda mutum yake mulkin gwamnati zai wuya ya murɗa abubuwan nan. Ya faru, shi ya faru a Zamfara, shi ya faru Sokoto, shi ya faru Kano. In ka je jihar Yobe, akwai yaro da ya zo ya buge kakakin shugaban kakakin majalisa da dai sauransu. Wato shi wannan abin da aka kawo, shi IReV ɗin nan, yana da muhimmanci sosai. Ya taimaka wajen tabbatar da cewa shi ne na'ura da zai wa mutane a kada, a kidaya, a yi me ake faɗa. Shi kaɗai ya isa, duk inda kake zaka ga sakamakon zaɓe. Don haka ko an ɗauka a hanya an je gidan gwamnati za a canza abin da zaɓe ya nuna, bai zai yiwu ba. Abin zai nuna fili. To da yawa mutane ba su fahimci wannan ba. Da yawa mutane da suke mulki sun ɗauka kamar yadda ake yi a da ne. A ga waya sai a riƙe wasu mazaɓai, a ga ina ne zaɓen ya yi, sai a zo a ce a'a, wannan mazaɓa da mun san suna da mutane kamar 30,000 wadda suke yi rijista, sun kawo 100,000. To wannan tsari da INEC ta kawo ya kamata mutane su jinjina mata, mutane su mata yabo, don shi ne ya tabbatar da cewa mafi yawa ƙuri'un da aka jefa shi ne abin da aka bayyana a sakamakon zaɓe.
Wani abin lura a zaɓen gwamnoni na wannan shekara shine gwamnonin jihohi 11 daga cikin 28 da aka yi zaɓe a jihohinsu sun nemi zarcewa ne a wa'adin mulki na biyu. To sai dai duk waɗanda aka bayyana sakamakon zaɓen su daga cikin gwamnonin 11 masu neman tazarce sun lashe zaɓen, idan ka ɗebe jihar Zamfara, inda Dauda Lawal Dare na jam'iyyar adawa ta PDP ya yi galaba kan Bello Matawalle da ya baro PDP ɗin zuwa APC domin ya yi tazarce.
Jihar Zamfara kuma, ka tuna fa shi wannan gwamnan da aka kada, dama fa da siyasar nan ya same ta ne ta faɗi ga sassa. Bai zo da shiri ba, ba zato ba tsammani kawai aka kira shi aka ce kai ne gwamna. Ni kuma a gani na, tun da ya zama gwamna abin sai ya zama masa kaman maye. A ya zauna ya yi aiki don ya kasance in zaɓe ya sake dawowa zai iya ci. Ina jin shi kansa sai ya fara bacci, ya fara dai wasu 'yan mafarke mafarke. Ka tuna ya roƙi Allah cewa Allah kashi biya mai buƙata in ya bar fatin PDP. Me ya faru? Sai ya koma APC. Allahu alamu, to ba mu sani ba ko Allah ne ya biya ya karɓi roƙonsa. Amma abin da ake ciki jihar Zamfara shine tun da wannan gwamna ya zo abubuwa ba su tafiya daidai, kuma ba alaman gwamna ya mai da hankalinsa na biya wa mutane buƙata. Babban buƙatar mutanen Zamfara shine zamantakewansu lafiya. 'Yan ta'adda sun addabi mutane, suna zuwa har cikin Gusau. To amma sai kasance gwamnati ta nuna kamar bata san abin da take ba.
Yau tana magana da 'yan ta'adda, gobe ta ce ba ta yi da su, amma duk abin da ake ciki, mutane na mutuwa, mutane na rasa muhalli, ana koro su, suna zama 'yan gudun hijira, ana abubuwa, amma sai ka ga gwamna yana, gwamnatin Zamfara tana wasa da kuɗi, ta ba da kuɗi nan, ta ba da kuɗi nan ga mutane. In ka je duk manyan garuruwan Zamfara inda ake zuwa, Gusau, Zamfara, Talata Mafara, Anka, a Cafe da sauransu, duk garuruwa ne da mutane ke zaune a cikin kunci, manyan garuruwan ma kenan. To balle kuma ƙauyuka da 'yan ta'adda sun addabi mutane. Gwamna bai nuna cewa za a iya wani abu ba. Yau a yi wannan, gobe a koma nan, yau wannan ɗan ta'adda ne, gobe mu je an kira shi an bashi sarauta. Gwamna bai nuna cewa yana da wani yunkuri na biya wa mutane buƙata. An ɗauka ne abin da kamar shi shugaban ƙasa ya ce, sharholiya kawai aka tsaya ana yi na mulki, amma ba mulkin ba. Yau a je nan, gobe a je nan, yau a kai kuɗi nan, gobe a yi nan, yau a kira 'yan adawa, gobe ana faɗa da su. Shi kenan aka sa a gaba. Don haka ba abin mamaki ba ne da aka kada wannan gwamna, ko a ce wannan 'yan adawa suka zo suka samu galaba bisa ga wannan gwamnati aka buge su. Ba ni a gani na, gwamnan bai nuna cewa mulki zai yi na mutane ba. A'a, shi duk abin da zai kasance ya samu ya dawo mulki ya yi, to abin kuma shine dara ta zo ta ci gida.
To saboda ƙarancin lokaci a nan za mu dasa aya, sai dai ba iyakar zancen kenan ba. Ku biyo mu a mako mai zuwa don jin fashin baki kan yadda jam'iyyun adawa suka sami nasarar kwatar mulki a wasu jihohin, musamman Kano da Sokoto da Filato da Benue da dai sauransu. Yanzu kama madadin shehin malami kuma mai fashin baki Farfesa Tukur Muhammad Baba da Jumbi Hamza da ya daidaita mana sautin shirin. Murtala Faruk Sanyin na ke muku sallama daga Washington DC.
Madalla a gaida Murtala Faruk Sanyin na. To yanzu kuma ga takaitattun labaran duniya.
To Maryam, a taƙaice, a jiya Talata ne Prime Minister Japan Fumio Kishida ya gana da shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky a birnin Kiev a wani yunkurin bayyana goyon baya, yayin da shugaban Rasha Vladimir Putin yake amsar bakoncin takwaransa na ƙasar China Xi Jinping a birnin Moscow. Shugaban na Ukraine ya kafe hotonsa a shafin yanar gizo yayin da suke gaisawa da Kishida, wanda Zelensky ya kira shi adili mai kiyaye sharuɗin ƙasa da ƙasa, kana da daɗin abokin ƙasar Ukraine. A jiya Talata ne kuma jagororin manyan jam'iyyun adawa a Najeriya suka shigar da ƙara akan neman soke sakamakon zaɓen shugaban ƙasa wanda aka gudanar a watan da ya gabata, wanda suke kalubalanta, kamar yadda takardun kotu suka nuna, domin fara wata shari'ar da ka iya ɗaukar tsawon watanni. An shigar da ƙararraki da dama akan kalubalantar sakamakon zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya, amma ga dukkan alamu babu wadda ta yi nasara. Girgizar kasa mai ƙarfin maki 6.5 ta afku a mafi yawancin yankunan Pakistan da Afghanistan a jiya Talata, lamarin da ya jefa mazauna yankunan cikin firgici, suka tsire daga gidaje da ofisoshi. Kana firgitan ta firgita mutane a ƙauyuka.